Juna a matsayin masoya. Mahaifiyar Zainab tana mamakin farin cikin da Zainab ke ciki a 'yan kwanakin nan. Dalilin haka ya sanya ta kira ta take tambayar ta, "Shin Zainab, lafiya lau nake ganin ki cikin farin ciki a 'yan kwanakin nan?" Zainab ta yi ajiyar zuciya ta ce ma mahaifiyarta, "Wai wani ɗan Amerika ne ya ce yana sona, da shi muke magana." Mahaifiyar Zainab ta buɗe baki ta ce, "Ɗan Amerika?" Da alamar tambaya. Zainab ta ce, "I." Mahaifiyarta ta ce, "To ki bi duniya a hankali. Kin san yadda abubuwa suka lalace yanzu." Zainab ta ce, "To mama, insha Allahu babu wata matsala, zan kiyaye. Kuma ya ce yana son ya shiga addinin Musulunci, idan na yarda zan aure shi." Ta ce, "To, magana babba, Allah ya ba ku sa'a." Bayan kamar watanni 2, Michael da Zainab suna tattaunawa a waya ta hanyar video call da kuma audio call. Michael ya buƙaci Zainab ta haɗa shi da wani malami da za a karɓi addinin Musulunci a wurin shi, domin ya yadda za a aure ta. Zainab ta san akwai wani malami a unguwarsu da yake babban mutum, kuma ya iya Turanci, shi ne kaɗai ya cancanta Michael ya karɓi addinin Musulunci a wurin shi. Shikenan ta ce ma Michael ya saurare ta. Cikin ƙoƙarinta, Zainab ta iske malam har gida ta ba shi labarin Michael. Sannan ta haɗa su a video call. Nan take Michael ya amshi kalmar shahada. Ya shigo addinin Musulunci kuma ya alƙawarin ci gaba da bibiyar hukunce-hukuncen addinin Musulunci a wurin Zainab da kuma a social media. Wannan shine labarin Zainab da Michael a karo na biyu. Ku biyo mu domin jin kashi na uku da Michael da Zainab.